العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a cikin wannan darasi namu na littafin Kitabu Tauhid na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab a wannan yammaci na Lahadi, wanda ya dace da 10 ga watan Zulqaida a shekara ta 1418, wanda kuma ya dace da 8 ga watan uku a shekara ta Bature ta 1998, a wannan masallaci namu mai albarka na Uthman bin Affan, Kofar Gadon Kai, Kano. Kuma wannan darasi shine na 14, na 14 ne ko 13 ne ko 14, na manta, na masu kasa, na 13. Za mu tashi babin da yake cewa babu qaulin lahi ta'ala ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. باب قول الله تعالى أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. Babin da muka wuce a baya, babin da yake nuna cewa yana daga cikin dangin shirka al-isti'azatu bi ghairillahi. Sannan muka yi babin yana daga cikin dangin shirka an yasta'iza, an yastaghitha bi ghairillah aw yad'u ghaira. Wannan shine babukan da muka wuce a baya. To wannan sabon babi, babban abin da yake nuna maka dalilan da ke nuna cancantar Allah da bauta, da kuma dalilan da ke nuna kasawar wani Allah wajen abautata masa. Zai kawo siffofi da suke nuna cancantar Allah na abautata masa shi kadai, da siffofi da ke nuna duk wanda ba Allah ba to yana da rauni, don haka bai dace a bautata masa ba. Abinda suke kira a dunkule barahinu tauhid ko adillatu tauhid, dalilan da ke nuna tauhidi, shine abinda wannan babi da wanda zai biyo bayan su za su mayar da hankali akai. Babin faɗin Allah ta'ala a yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Ubangiji ke inkari ga masu shirka, yace a yushrikuna ma la yakhluqu shay'an, shin sa rinka sanyawa abokanan tarayya ga Allah fil ibada, wajen ibada su rinka sanya masa abokanan tarayya ma la yakhluqu shay'an, irin abin da baya iya halittar wani abu, wa hum yukhlaqun, su kansu halittar su aka yi. Yanzu irin waɗannan ya dace a sa su su zanto kishiyoyi ga Allah, wanda su kansu ba sa iya halittar wani. La yakhluqu shay'an, abinda baya iya halittar wani abu, wa hum yukhlaqun, su kansu halittar su akai. Wala yastati'una lahum nasra, ba sa iya taimakawa waninsu, wala anfusahum yansurun, kuma ko da kawunan su ma ba sa iya taimakawa. Yanzu wannan ke nuna mai kenan? Gajiyawa. Dukkan wani wanda za a sanya mu kishiya ga Allah, dukkan matsayinsa, ko yana cikin salihan bayi, ballantana kuma yana cikin waɗanda ba salihai ba, ko yana cikin mala'iku, ko yana cikin annabawa, ko yana cikin aljanu, ko yana cikin bani adam, dukkaninsu dai wannan siffar ta haɗa su, la yakhluqu shay'an, ba sa iya halittan wani abu, wa hum yukhlaqun, su kansu halitta ne na Allah. An gane ko? Ko da Annabi Isa alaihi salam, nau'in mu'jizar da aka bashi, wannan mu'jiza ce, ba halitta bane, ba shine mai yin halitta din. Wa iz takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayri fatanfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Kaga wannan yana zantowa tsuntsu ne da izinin Ubangiji, ba wai shi Annabi Isa ne ya jirkita shi ya zama tsuntsu ba, ballantana a ce yayi halitta. An gane ko? To wannan dalilan tauhidi kenan. To amma idan muka lura da ayar, zamu ga ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an, sai kuma aka ce wa hum yukhlaquna.
La yakhluqu, ba a ce ba la yakhluquna shay'an, amma da aka je gaba sai aka ce wa hum yukhlaquna da sigar jam'i, ba a ce ba wa huwa yukhlaqu. Kama ana magana kan abu ɗaya sai aka koma me? Jam'i. To saboda lafazin ma la yakhluqu, lafazin ma a lafazance mufradi ne, amma ma'anarsa ta jam'i ce. Shi yasa aka ce ma la yakhluqu, aka kawo sigar mufrad saboda me? Bi itibarin lafzi. Sai kuma aka ce wa hum yukhlaquna, aka kawo jam'i saboda me? Bi itibaril ma'ana. Fa huwa yujma'u bi itibaril ma'ana wa yufrad bi itibaril lafzi. Lafzuhu mufrad wa ma'anahu jam'. Haka lafazin ma yake, haka lafazin man yake, yakan zo ko a yi masa jam'i ko a mayar da shi mufradi. In an mayar da shi mufradi to an hararo ɓangaren lafazin ne, dan lafazin ɗaya ne. In an bashi zamiri na jam'i to an hararo ɓangaren ma'ana din ne, saboda ma'anarsa na ɗaukar ma'anar mai jam'i. Da haka Allah ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce wa ma hum bi mu'minina. Bayan ya ce man sai ce yaqulu, bai ce ba yaquluna. Kaga yaqulu me kenan? Mufrad kenan. Man yaqulu amanna billahi, akwai wanda zai ce mun yi imani da Allah wa bil yawmil akhir, amma sai ce me? Wa ma hum, bai ce ba wa ma huwa. Ai da sai a ce wa ma huwa bi mu'minin, amma sai aka ce wa ma hum bi mu'minin, sai aka koma jam'i saboda lafazin man ta fuskar ma'ana jam'i ne, ta fuskar lafazi ɗaya ne. To haka lafazin ma yake. Da haka Allah ya ce wa minhum man yastami'una ilayka afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun. Sai kuma ya ce wa minhum man yanzuru ilayka. Can ya ce yastami'una, yanzuru, bai ce ba yanzuruna. Ina fatan kuna fahimta. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusahum yansurun. Waɗannan dalilai ne da ke nuna gajiyawar wani Allah. Duk wani wanda ba Allah ba baya iya halittan wani abu. Duk wani wanda ba Allah ba baya iya taimakawa wani, haka kuma baya iya taimakawa kansa. Yanzu wannan ayar ta nuna mana siffofin gajiyawa waɗanda suke tabbatuwa ga dukkan wani abin halitta. Siffofi guda nawa? Uku. Farko, adamul khalqi, baya da ikon yin halitta. Na biyu, adamu nusratin nafs, rashin taimakawa kai. Na uku, adamu nusratul ghairi, rashin iya taimakawa wani. Duk wani wanda ba Allah ba, wannan siffofin guda uku sun tabbata lahu a gare shi. Wa qawlihi wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Da faɗin Allah ta'ala inda yake cewa wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke bautata ma waɗanda ba Allah ba, ma yamlikuna min qitmir, ba sa iya halittar, ba sa mallakar koda qitmir. Idan an ce qitmir, yayin da ka bare dabino ka cinye, a jikin ƙwallon za a ga wata farar takarda na kewaye da shi, wata fale-fale ko, to wanda ita ce qitmir. Ya sunanta da Hausa? Ana ai dabara ce, takardar dabino a kwa dai nemo yanda kun san qitmir. To duk waɗanda ba Allah ba, ma yamlikuna min qitmir. Dama jikin dabino abu uku ne, akwai fatil, akwai qitmir, akwai naqir. An gane ko? Qitmir shine wannan takardar da muka faɗa, yar fale-falen takarda a cikin dabino wadda ke waye da ƙwallonsa. Fatil kuma shine wannan tsagon da ke tsakiyar ƙwallon dabino, don wannan tsagon nashi. An gane ko? Abin nan kuma naqir shine wani ɗigo ko kamar wata huda da ke bayan ƙwallon dabino din daga ciki, akwai wani ɗigo daga baya, shine naqir. To Ubangiji ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, waɗanda duk kuke kira waɗanda ba Allah ba, ko ka ce kuke kira ko ka ce kuke bautata ma waɗanda ba Allah ba, duk ma'anar ɗaya ce. Domin addu'a yankasimu ila qismaini ko du'a ibada wa du'a mas'ala. Wallazina tad'una min dunihi du'a ibadatin Wallazina tad'una min dunihi du'a mas'alatin, dukkan su dai ma yamlikuna min qitmir, siffan su shine ba sa mallakar komai. Yanzu an ƙara nuna mana wata sifa daga cikin sifofin gajiyawa da ta shafi dukkan halittu, shine mai adamul mulki, rashin mulki. Ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Idan har kun kiraye su ba za su ji kiran ku ba, domin duk wanda ba Allah ba akwai dalilan da ke sa ya kasa jin kira. Dalili na farko almautu, in ya riga ya mutu kaga ba zai ji ka ba. Dalili na biyu alghiyabu, in ba kwa gari ɗaya ko ba kwa unguwa ɗaya ko kuna unguwa ɗaya, kana wani saƙon yana wani saƙon, ka kira ba zai ji ba. Ba haka ba ne ba? To kaga ba zai ji ba kenan. La yasma'u du'a'akum, in ma kun kira ba za su ji ba. In ma kun je gindin kabari kuka yi kira kuka ji an ansa daga cikin kabarin, wallahi tallahi shaidan ne, shaidan ne. Shaidan na damfaran masu bautar gumaka, sai ya sa masu bautar gumaka ya ce su yanka wata dabba su kawo abincin su ajiye, su dafa abinci su kawo, su ɗauko sadaka su kawo wajen gaban gunki. To gunki na ci? Gunki baya ci. Wane ne ke cinyewa? Mai tsaron gunki. To haka suwa suke cinye abincin kun kai kaburbura? Masu tsaron kaburbura, irin shawush shawush ɗin nan, karti masu janjami ɗin nan, su suke cinyewa da abin da ka kai. Amma shi mai kabarin bai ma san kai ba. To irin waɗannan su suke sa wannan kasuwar ta ci gaba da ɗorewa, saboda amfanin abin yana komawa zuwa gare su. Har sai su rinka ba da shaida ta ƙarya, ayran nan ma shehi ya ce kaza, ƙarya suke, su ne suka ce. Yana can ƙarƙashin ƙasa, mai san me ake ci. Kuma su suke damfarar mutane, wa ce wai an je ziyarar shehi ranar juma'a, wai yana yi wa mutane rakiya, har sai a zo wajen danjan nan mai ba da hannu wadda za ka yi kwanar zuwa kam na alhazai, wai sai ya ce wai a'a an ce mu tsaya a nan, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, wai za a tsaya a nan, wai sauran an ce mu tsaya a nan, waliyai ba sa wuce nan gurin, wai rakiya yake yi musu hannun wajen. Kuma wai mutane wai kuma duk su yarda kuma da wannan irin wannan tatsuniya mara kan gado, duk su yarda da ita. Walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ranan tashin kiyama za su kafirce mu shirkar ku. Abin da yasa na karsa ƙarshen ayan kenan, dan Allah ya sa abin suna mai shirka, bayan da can ya ce kira, kiran da duk zaka yi wa wani wanda ba Allah ba ya zama mai kenan. Bai ce ba wa yawmal qiyamati yakfuruna bi du'aikum ko bi da'awatikum ko bi nida'ikum, bayan abin da ya tabbatar a baya, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum, da sai ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi du'aikum ko bi da'awatikum, duk ma'anan ba ta yi ba. Amma dan a nuna mana dukkan da'awan da kai wa wani wanda ba Allah ba, ka roke shi ka kira shi, sunanta me? Shirka. Sai ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ranar tashin kiyama za su kafircewa wannan shirkar da kuka yi, su ce su san ba su je ba su gani ba, su ba su kuka kira ba, su ce sam ku je ku nemi wanda kuka kira, mu ba mu kuka kira ba, ba mu da komai. Allah ce wa la yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda ya sai baka labari sama da khabir, shine Allah. Wa fi sahihi an Anas qala shujja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yawm Uhud وكسرت رباعيته فقال كيف يفلح قوم شجوا نبيهم فنزلت ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. وفي الصحيح حديث يا تبت cikin صحيح البخاري, yayin da malaman hadisi suka ce fi sahihi suka yi shiru, to Bukhari kenan ba Muslim ba. In suna so su ce Muslim sai da ce fi sahihi Muslim, amma in suka ce fi sahihi bil alif wal lam suka yi shiru, to ana nufin Bukhari kenan. To asalin wannan hadisi kuwa Bukhari ya ruwaito shi amma mu'allaq, Imamu Muslim ya ruwaito shi da cikakken sanadi, haka kuma Imamu Tirmidhi, haka kuma Imamu Nasa'i, haka Imamu Ahmad bin Hanbal fil Musnad.
Saboda haka hadisi ne dai ingantacce, ya zo cikin Bukhari. An Anas, an karɓo hadisi daga Anas dan Malik. Kala Anas dan Malik ya ce shujjan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yawma Uhud. An yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama rotsi a ranar Uhud. Idan an ce ashajju a larabce shine rotsin da aka yi wa mutum aka, sai ya zanto kuma an faɗaɗa ma'anan kalmar ta shafi dukkan wani rauni da aka yi wa mutum ko aka ko a kewayen fuska, ana kiransa da suna ashajju a larabce. Idan aka ce shujja, fi'ili madi kenan mabni lil majhul. Shujjan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, an yi wa annabi rotsi yawma Uhud, a ranar da aka yi yaƙin Uhudu, an ji masa ciwo aka kenan. Wa kusirat raba'iyatuhu, haka an balla masa haƙorinsa. Haƙoran da ke bakin ɗan adam galibi 30 ne ko 32, akwai wanda yake fin haka, akwai wanda yake kasa haka. Biyun farko na sama da na ƙasa ana kiransu da suna as-sanaya. As-sanaya idan na saman kake nufi as-sanaya al-ulya, in na ƙasan as-sanaya sufla. Dukansu dai ga biyu na gaba sama da ƙasa sun zama as-sanaya. Daga nan sai ka ɗauki ɗaya mai bi musu daga dama sama da ƙasa, da ɗaya mai bi musu daga hagu sama da ƙasa, su ne raba'iyat. Ɗaya daga cikinsu raba'iyya. Daga nan sai ka bi ɗaya mai bi ma waɗannan daga dama sama da ƙasa, da ɗaya mai bi ma wannan daga hagu sama da ƙasa, su ne ake kira al'aniyab. Mufrad ɗinsa nab, jam'insa al'aniyab ko annawajiz. An gane ko? To waɗannan annawajiz kenan. Yanzu ka ɗauki nawa kenan? A'a, idan ka haɗa lissafin gaba ɗaya, huɗu so biyu ka ɗauka, huɗu so uku ka ɗauka, goma na 12 kenan, 12 ka ɗauka. To sauran da za su rage nan 10 nan 10 su ne al'adras. Al'adras. To annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar da aka yaƙin Uhudu, tsanani yayi tsananin da har aka ji masa ciwo aka jini na zuba, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kusirat raba'iyatuhu, aka karya masa ɗaya daga cikin haƙoransa, ma'ana ba cizge shi ba aka yi, domin alkasru na nufin ɓallewa ko ɓalgatawa, ɓalle shi wani sashi ya faɗi amma sauran na nan tattare da shi, sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai annabi ya rinka cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, kaifa yuflihu qaumun, yaya waɗansu mutane za su rabauta alhalin shajju nabiyahum, sun yi wa annabin su rotsi aka, ta yaya za su rabauta? Ina su ina dacewa da rahama, ina su ina samun alfalahu. An gane ko? Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, Allah ya ce da shi laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Laysa laka min al-amri shay'un, ishiru al'amari ba a hannunka yake ba. Laysa laka min al-amri shay'un, al'amarin azaba ko rahama ba ko ɗaya cikin su a hannunka. Mallakar waye kenan? Allah shi kadai. In an korewa annabi mallaka, za a zo a tabbatarwa wani kuma, ko shehi ko wali? Ba zai taɓa yiwa wuce. Annabi yayi wannan aka ce laysa laka min al-amri shay'un, ɗaya daga cikin al'amarin azaba ko rahama baya hannunka. Aw yatuba alaihim, yan Allah ya ga dama ya karɓi tuban su, aw yu'adhibahum, in ya ga dama ya musu azaba, fa innahum zalimun, su azzalimai ne, amma kai baka da ta cewa a ciki. To idan an korewa annabi wannan kuma wai za ta tabbatar kuma wai zai ce shi kuma yana da akwai mahallu shahid din kenan a cikin ayar. Wannan hadisi kuma yana cikin Bukhari, kuma gashi Muslim ya ruwaito, kuma gashi Tirmidhi, Nasa'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Hadisi ne ghayatun fi sihha kenan, ingantaccen hadisi baka da ta cewa akai. Shine sanadiyan saukar wannan aya ta cikin suratu Ali Imran. Wa fihi an Ibn Umar radiyallahu anhuma, wa fihi dhamir yana koma zuwa gawa, zuwa ga Bukhari. Wa fihi kuma dai ya zo cikin Bukhari din ai fi sahihi, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa.
Annahu sami'a an-nabiy sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi dan Umar ya ji manzon Allah tsira da mace tabbata gare shi ya kulu yana cewa idza rafa ra'sahu min ar-ruku'i fi ar-rak'ati al-akhirati min al-fajr, yayin da annabi ya dago kansa a raka'a ta ƙarshe a sallan asubahi, sai Abdullahi dan Umar ji shi na cewa Allahumma la'an fulanan wa fulanan. Sai ji annabi na cewa ya Allah la'anci wane da wane, ya Allah la'anci wane da wane. Ba'da ma yaqulu, bayan ya ce sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Bayan annabi ya faɗi wannan ne sai ya ci gaba da wannan la'antar, ya Allah la'anci wane, yana ambatan waɗansu kafirai da sunayensu da sunayen mahaifansu, wane dan wane, wane dan wane. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Yanzu wannan hadisi na Abdullahi dan Umar abin da yake nunawa sanadiyan saukar ayan shine alqanut din da annabi yayi. Annabi yayi alqanut a cikin sallan alfijir a raka'a ta ƙarshe. Yaushe? Bayan yayi ruku'i ya dago ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, sai aka ji shi yana la'antan waɗansu daga cikin kafirai da sunayensu, ya Allah la'anciwa ne, ya Allah la'anciwa ne. Abdullahi dan Umar ce da yayi wannan sai Allah ya saukar da aya ya ce laysa laka min al-amri shay'un. Yanzu kaga wannan sababin ya sha bamban da wancan sababin, duk dai ayar ɗaya ce. To shine abin da malamai suke cewa aya ɗaya ta iya samun sababin sauka biyu ko uku ko sama da haka ba. Saboda haka waɗannan ababen guda biyu dukkansu a sanadiyyansu ne ayar ta sauka. An fahimta ko? Saboda haka aya ta iya samun sanadiyyan sauka biyu, ababai guda biyu ko uku su faru sai aya ta sauka dan ta magance duka waɗannan ababen guda biyun ko ukun ko ma abin da ya faka. Sannan ta wata fuskar daban abin da muka sha faɗa a lokacin tafsiri, aya ta iya sauka sama da so ɗaya, wani abu ya faru ta sauka dan dangantakar wannan abin da ya faru, sannan wata rana wani abin ya faru kuma ta sake sauka dan a nuna tana iya magance wacce matsalar kamar yadda take magance wannan matsalar. Dukansu dai abin da ayar take nunawa, imma a sababin saukarta na farko din ko a na biyun dai, abin da take nunawa annabi ba ya da mallakar wani abu a hannunsa na cutar da mutane ko amfanar da su, ne musu azaba ko yi musu rahama. Abin yana hannun Allah ne shi kadai, baya hannun kowa, ba mai tarayya da Allah a cikinsa. Tunda aka ce annabi baya da shi kuma shine shugaban halitta, ya nuna kowa ma baya da shi kenan. Wannan shine babban darasin da ke cikin ayar. Ina fata an fahimta da kyau. To amma idan muka sake komawa karo na biyu a hadisin farko din na wato Anas dan Malik, cewa ga annabi ya fita yaƙin Uhudu, gashi kuma har an ji masa ciwo aka. Menene abin da wannan ke nunawa? Abin da wannan ke nunawa, dukkan wanda ba Allah bai kan iya zama ajizi. Kun fahimta ko? Tunda annabi ba san kansa ba ne ba a ji masa ciwo ɗin nan. Ai damuwa ta sa har yake cewa ta yaya za su rabota alhalin sun ji wa annabi ciwo, su waye su? An fahimta ko? To tunda ko har za a ji masa ciwo, ya nuna ba shi ke ba kansa kariya ba kenan. Allah ya kaddara abin ya same shi, lalle ne ya same shi a wannan lokaci, ba da tsimi ko dabara sai abin ya same shi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Sannan kuma yana nuna shugabannin jama'a suna ɗaya daga cikin waɗanda ake so su fi kowa shan wahala. Don ga annabi shugaban halitta ne sallallahu alaihi wasallam, amma ya fita yaki bai zauna gida ba. Kuma ga shi ya fita yaƙin har an masa rotsi, har an je masa ciwo, ga abin da ya faru duk don ya nuna kuduwa hasana wajen ya wuce gaba ya sha wahala yadda mabiyansa ma kuma suke sha su ma ko sama da su sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ku? Idan muka dawo kuma a hadisi na abin nan, a hadisi na biyu, hadisin wato a Abdullahi dan Umar, wato yana nuna ana iya yin alqanut akan kafirai. Idan kafirai sun musguna wa mutane, sun matsanta wa mutane, ya halatta ya alqanut akan su, ala'ance su kuma. An fahimta ko? Dan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka matsa masa sai ya mai Ya alqanut kuma ya ambace su wani da wani, duk kowa ya ji. To wannan mas'alan ambatan wani da wani kowa ya ji, sai waɗansu malaman suka sake kalato hukuncin cewa wannan yana nuna ya halatta kenan la'anul mu'ayyan, ka fayyace wani mutum da sunansa wani ka la'ance shi, ka ce ya Allah la'anci wani. Ba wai ka la'anci kafirai cikin taro ba, ka ce ya Allah la'anci kafirai, ya Allah la'anci azzalumai, ya Allah la'anci fasikai. Wannan ya halatta dama a cikin taro, amma ka fayyace ɗaya bi ainihi ka la'ance shi, ya halatta ko bai halatta ba? Waɗansu malaman suka ce ya halatta. Sai suka ce to in har ya halatta fayyace wani mutum ka la'ance shi, ya halatta kuma fayyace wani mutum kuma ka ɗora masa kaulasan, dan la'antarsa na biyo bayan ɗora masa kaulasan ne, ba haka ba ne ba? In har ka yarda da mummunancin sa zaka la'ance shi. To ina fatan kun fahimta da kyau. Wato duk wannan fikihun da malamai ke iya kalatowa ƙarƙashin ayar kenan. Waɗansu suka ce a'a, ai wannan la'antar da annabi ya yi ne kafin a hana shi. Faɗin Allah laysa laka min al-amri shay'un ya ƙunshi hana annabi cewa nan gaba ka daina la'antan kafirai din da sunayensu, sai dai ka la'ance su cikin taro kawai. Idan ka zo alkanur ka ce ya Allah la'anci kafirai, ya Allah musguna masu musguna musulunci, ya Allah kulle musu ciki, ya Allah hana su sakat, duk wani mai hana musulunci sakat, ya Allah hana shi sakat. To kai wannan ya halatta, amma ba za ka ambaci sunaye daki daki ba. Da annabi yayi wannan an hana shi daga baya, to tunda an hana shi kuma wani ba zai zo ya sake maimaitawa ba. Kun fahimci wannan da kyau? Na'am. Kai haƙuri mana, ai za mu zo kai, ai ba wuturi ba ne nan gurin, ga sallan alfijir aka ce fa, sallan alfijir. Wannan na nuna kenan kuma idan an samu musgunawan kafirai din, alkanut ana yin sa ba sai a wuturi kadai ba, har a cikin sallolin farilla. Sai dai waɗansu sun taƙaice suka ce matuƙar za ka yi la'anta ne akan irin wannan kafiran da suka musguna, to sai dai a cikin sallan alfijir, a cikin sallan asubahi kenan, kuma a raka'a ta biyu, kuma ba za ka yi alkanut din ba sai ka dago da garku'i. Suka ce kamar yadda hadisin ya nuna. Sannan kuma hadisin nan take yana nuna liman zai ce sami Allahu liman hamida, kuma zai ce me? Zai ce kuma rabbana walakal hamdu. Dan gashi ya ce na ji shi ba'da ma ya qulu sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, sannan ne ya ci gaba da wannan abin nan din nasu kenan. Fa anzalallahu laysa laka min al-amri shay. Ga wata riwayar nan mai bi ma wannan, wa fi riwayatin, a wata riwayan daban ita ma tana cikin Bukhari, yad'u ala Safwan ibn Umayya wa Suhail ibn Amr wal Harith ibn Hisham fa nazalat laysa laka min al-amri shay. Wato annabi yayi wannan alqanud ne yana mummunan addu'a ga waɗannan mutane guda uku. Na farkon su Safwan ibn Umayya, na biyu Suhail ibn Amr, na uku Al-Harith ibn Hisham. An gane ko? To sai wannan aya ta sauka laysa laka min al-amr shay, daga nan sai ya daina. To kuma cikin hukuncin Allah daga nan damarsa, waɗannan mutane guda uku dukkaninsu sun musulunta daga baya, suka zanto cikin manyan sahabbai, suka zanto cikin mutane masu falala. Safwan ibn Umayya da wane ne Suhail ibn Amr da kuma Al-Harith ibn Hisham. Wannan sai nuna annabawa ba su san gaibi ba. Inda annabi ya san za su musulunta har su zanto cikin sahabban shi, zai la'ance su? Kaga bai daina la'anta su ba sai da Allah ce daina, sannan ya daina. Da ya daina kuma daga baya sai suka yi mai, sai suka musulunta. To kuma shine hikimar cewa baka nuna wani ka la'ance shi, dan ka iya la'anta sai gobe kuma ya kalmar shahada. Sai dai ka la'anci kafirai a cikin taro, ya Allah la'anci kafirai, sai la'antar ta fada kan wanda Allah ya san ba zai musulunta ba. Wanda ko Allah ya san zai musulunta ko nan da shekara 10 ne, la'antar ba za ta shafe shi ba. Kamar yadda ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alqanut kan waɗannan, amma an karɓa? Da an karɓa da musu musulunta ba, ba karɓa ba. Kuma rashin karɓa din a tattare da wannan duk akwai wata hikima, shine nuna cewa dai mulkin wani abu duk gaba ɗaya a hannun Allah yake, baya hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ballantana waninsa. Kullum ana buga misali da annabi dan saboda ba sai an faɗi sauran ba. Duk sauran sun shiga cikin taro. Wanda za a nuna ce makwarata da ce masa mabiyin annabi ne, to kaga yana cikin sauran dai, yana cikin yayi annasu, ba wani abin da zai ce muku shi ma. Na'am.
Ya ce haka annabin ne faɗa haka ko aya ce? Wai cewa ya maganar cewa addu'ar annabi karɓaɓɓiya ce matuƙar yayi ta, a ina aka faɗa haka? Malamai ne suke faɗi, sai su kawo dalilin su. Yanzu ga misali gaban ka, ga hadisi cikin Bukhari, annabi yayi ba karɓa ba, wata waƙi'a ce guda ɗaya. Ina fata an fahimta. To, wa fihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa fihi kuma ya zo dai cikin Sahihul Bukhari, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل عليه وأنذر عشيرتك الأقربين. An karbo hadisi daga Abu Huraira yake cewa kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya miƙe tsaye, hina unzila alaihi, yayin da aka saukar a kansa. Me aka saukar? Wa anzir ashiratakal aqrabina. Wannan ayar aka ce wa anzir ashiratakal aqrabina, kayi gargaɗi ga ashirataka, danginka, al aqrabina, mafiya kusanci, dangi mafiya kusanci. To kuma cikin dangi mafiya kusanci wani ya fi wani kusanci. Wanda suka fi kowa kusanci ‘ya'yanka na cikinka, daga nan sai mahaifanka waɗanda suka haife ka, daga nan sai yayye ko kanne waɗanda kuka haɗa iyaye da su, daga nan sai dangin uba, kowanne gwargwadon kusancinsa kafin a zo kan dangin uwa. Shi yasa waɗansu ma sukan fayyace ashira, idan an ce ashiratul rajul ana nufin ‘ya'yansa da iyayensa da dangin uba, su kaɗai ne ashira. Dan da aka cewa annabi wa anzir ashiratakal aqrabina, sai ya tara suwa? Dangin uba ko dangin uwa? Dangin uba. Ya haɗo dangin uwa a ciki? Bai haɗo su ba. Sai ya nuna ashira su ne wa kenan? Dangin uba. Dan lalle annabi yayi abin da Allah ya ce kenan. Dan Allah ya ce masa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka makusanta. Fa qala, sai annabi ce ya ma'ashara Quraish, aw kalimatan nahwaha, ishtaru anfusakum la ughni ankum min Allah shay'a, ya Abbas ibn Abd al-Muttalib la ughni anka min Allah shay'a, ya Safiyatu ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam la ughni anki min Allah shay'a, ya Fatimatu binta Muhammadin salini min mali ma shi't la ughni anki min Allah shay'a. Sai annabi ya tara danginsa ya ce ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Qurayshawa. Idan an ce ma'ashar, jama'a kenan. Ya ku jama'an Qurayshawa, au kalimatan nahwaha, Abu Hurairah ce ko dai wata kalma makamanciyar wannan, ko ya faɗi ma'ashar Quraish ko wata kalma da ke kusa da wannan, ya ce da su ishtaru anfusakum, ku fanshi kawunanku, ku ceci kawunanku ta fuskar yin imani da Allah, ta hanyar bi na cikin abin da na zo da shi. Ta hanyar haka ne mutum ke fansar kansa, ba fidda'u za a fanshe ka ba, kai ne za ka fanshi kanka da kanka bil imani wal amal salih. Dan Allah ce innal insana lafi khusr, sai wa? Illal ladzina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. In kai wannan, kai wa kanka fidda'u, baka jiran fidda'u ta uku ko ta bakwai ko ta 40 ko ta shekara ko ma ta mecece. Illal ladzina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Duk wanda bai imani ba, duk wanda bai aiki na gari ba, inda za a tara fanta ba sama a ciyar sadaka dan a cece shi wurin Allah, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Da ka tun farko ka tsaya ka yi wa kanka gata, ka yi imani ingantaccen imani wanda ya ginu ba akan takalidi ba, akan dalilai na shari'a. Ka yi imani da rukunan musulunci kamar yadda suka zo cikin hadisi, ka yi imani da rukunan imani kamar yadda suka zo cikin ayoyi da hadisi, ka yi imani da dukkan abin da ya zama wajibi imani da shi gwargwadon yadda ya zo bisa ga dalili, ba kawai takalidi ba. Kar ka zanto imma'a, wanda ake nufi da imma'a kudan doki kenan. Idan doki ya yi gaba ya bi shi, in ya tsaya kuma ya tsaya.
Wato allazi yuhsinu idza ahsana an-nas wa yusi'u idza asa'a an-nas. Kar ka zanto za ka yi mai kyau in kaga an yi mai kyau, kuma ka yi mummuna in kaga an yi mummuna. Baka da aqida, takalidi kake kenan. Wanda yake tafiya kan dalili baya takalidanci. Ko da duk duniya za ta saba, ya ginu kan cewa annabi ya ce kaza, to fa shi ba ruwan shi da duniyan nan, yana nan kan abin da annabi ya ce. Inda duk duniya za ta yi yayin kaza, annabi ya ce kar a yi, ba ruwan shi, zai guji wannan abin. Amma duk wanda kaga yana bin taro, ya ga cewa yo an yi nan, shi ma bari yana yo, bai sa abin da yake ba. Wannan ya zama iccen darni ko gida baya kake, ma'ana baya da wani muhimmanci a cikin mujtama. In ma'a kenan, alladhi yuhsinu idza ahsana an-nas wa yusi'u idza asa'a an-nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fanshi kawunan ku, la ughni ankum min Allah shay'a, ba zan iya wadatar muku komai ba a wurin Allah, shay'an komin kankantarsa. Yace ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya kai Abbas dan gidan Abdul Muttalib. Kaga Abbas ai dan uwan mahaifinsa ne. Yace la ughni anka min Allah shay'a, ba zan wadatar da kai komai ba a wurin Allah, kasancewar ni ina dangantaka da kai, kai baffana ne, kai da mahaifina kuna uwa ɗaya uba ɗaya, wannan ba zai sa in fanshe ka da komai ba wajen Allah, sai kai kayi imani kai da kanka. Annabi fa ake sa yake faɗa danginsa wannan. Ya Safiyatu ammata Rasulillah, ya ke Safiya yar gidan Abdul Muttalib kenan, wato gwaggon annabi, wadda take ita da mahaifin annabi wa da kani suke. Annabi ce la uguni anki min Allah shay'a, ba zan wadatar da ke komai a wajen Allah ba. Sannan annabi ya dawo gida, ya Fatimatu, ya ke Fatima binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce Fatimatu, sai aka ce binta Muhammadin, domin idan aka ce Fatimatu munada mufrad kenan, wanda yake mabaniyin ala dhammi. Ya Fatimatu damma ɗaya ba biyu ba, domin lil alamiyyati wal ifrat. Al alamiyya ya zama ma'arifa kenan, to wai al ifrat yani laysa mudaf wala shabihan bil mudaf, da haka ya zama mufrad kenan, da haka sai zanto mabaniyin ala dhammi. Amma binta Muhammadin ya zanto wato mudaf ne, munada mudaf kuma mansubun bil fatahati. To in kaga dama sai ka ce bintu Muhammadin taba'an lima sabaqa, ko binta Muhammadin ya zanto ba ruwan shi da alaka da abin da ya gabata. Ya Fatimatu binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, salini min mali ma shi'ti, ki roke ni cikin dukiyata duk abin da kike so a nan gidan duniya. La uguni anki min Allah shay'a, amma lahira bana iya wadatar da ke komai a wajen Allah, sai kin imani ke da kanki. To yanzu annabi sallallahu alaihi wa sallama kenan aka ce da shi anzir ashiratakal aqrabina, ka yi gargaɗi ga danginka makusanta su yi imani su yi aiki na gari dan su fanshi kansu daga wuta gobe kiyama. Dangantakarsu da kai ba za ta amfane su matuƙar ba su yi wannan ba. To wane ne kuma dangantakarsu za ta amfani mutane? Waye zai iya amfanin ƴaƴansa ko iyayensa ko makwabtansa ko muridansa? Kaga ba wanda ya sayi wannan, ba wanda ya sai fanshi ya ce wai zai iya fanshan muridansa. Ƴaƴansa ma ba zai iya ballantana muridansa. Shi yanzu abin na sama ma me ya ci ballantana ya ba na kasa, shi yaya ya fita tukuna ballantana ya ce zai abin nan, me na sama ya ci ballantana je howa na kasa. Ta kansa ya kamata ya yi tukuna kafin kowa. Amma dan saboda izgili na mutane da rashin sanin Allah da jahiltar matsayin manzon Allah da jahiltar matsayin abin nan, wallahi akwai wani kasan na nan a motata aka kawo mun na wani malami ne a nan garin yayi, yake cewa matsayin da shehunansu da waliyansu suke da shi, ya ce matsayi ne wanda ya fi na annaba. Yace ya faɗa bin nas wallahi, yake cewa kai da a ce annaba za a dawo da su duniya yanzu da sun guraci su zanto muridan Shehu Ibrahim. Wallahi tallahi kasu ɗin nan a motata, zan ba masu kasu duk su buga kowa ya ji. A nan cikin garin nan aka zo ana wannan shirman. Yace da annaba za su dawo yanzu za su guraci su zanto muridai na shehi abu. Wai ya ce su suna zikiri suna salati, ya ce ai ba za a iya biyan su ba sai dai su bi bashi. Wa za su bi bashi? Wai ya ce dan saboda haka wai idan ka ibada me za a baka? Aljanna ko? Yace to su sun fi ƙarfin aljanna. Yace kawai su suna wa Allah zikiri kawai.
Ka ji irin wannan kwaba da Allah. Wai su suna yi wa Allah zikiri dan shi Allah Allah ne kawai, amma ba dan aljanna ba. Wai kaji dan tsiya, wai sai ce wai don mai san aljanna ya je Abuja. Kaji wallahi yana nan da kasa din. Zan ba masu kasa su yi muku rikodin, kowa ya ɗauka ya ji barnar da ake a garin nan. Wai irin wannan, wai kuma su za a zo wai wani rigima, wai sai wai wani ya ce wa Allah na sama, wai ayi rigima da to yanzu wannan duk kai jikinka duk kashi za ka yi wa mai tusa dariya idan ma wani ya tusa kenan. Eh, masu wannan fa. Yace kaga zikirin nan da ake na juma'a, ya ce yafi juma'ar muhimmanci. Wannan duk haka yake ta faɗa. Yace da haka aka ce ku je ku dawo. Yace kaga da abin da aka ce ku je ku dawo, wato ku dawo wurin abin da yafi muhimmanci. Yace da haka in suna zikirin nan suna rishi, kalmar da tafi kowace kafirci a sararin kafirci kenan. Yace idan zikirin nan da suke wai suna rishi suna rawa, wai idan zikirin yayi zikiri rawar ta yi rawa, wai Ubangiji ta'ala wai yana takawa da kansa. Wallahi tallahi yana nan cikin kasa din haka suka faɗa. To yanzu duk irin wannan, wai mutum ya tara mutane wai ya faɗa musu wannan dan tsabar hauka, ya tara mutane ya faɗa musu wannan. Yanzu wannan ba sai Ubangiji ya fushi da dan banda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa kar a kifar da al'ummarsa, yanzu wannan kalmar ba ta isa ta kifar da al'umma ba gaba ɗaya. Amma Ubangiji ta'ala halim ne, Ubangiji ta'ala halim ne, mai juriya ne. Amma in ba haka munin kalma a duniya, ka taɓa jin kalmar da aka furta wadda kunnen ka ya da tafi wannan muni a duniyar kalma, a duniyar kalma? Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabina. Wannan a kashin farko kenan na da'awa, ba wai danginsa kadai zai kira ba, amma an ce ya fara da su don ya samu mataimaka. Bayan ya kira su, waɗansu suka ansa, waɗansu ba su ansa ba, sai kuma aka ce ya kira kowa da kowa. Wa anzirin nasa yawma yatihimul azab. Wa anzirin nas, kaga nas ya shafi mutane gaba ɗaya. Yawma yatihimul azab fa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujibi da'awataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal.
Dangane da wannan kisa da aka karanta ta Abu Hurairah, sai kamar mutane masu kawo mutane iskali, kawo wata kisa sai a ce in ka kamar ka ce Abu Hurairah ya rawaito, sai a ce ta wannan kisa fa Abu Hurairah ne ya musulunta kamar wannan kisa.
Eh. Wai ke cewa wannan hadisi da aka kawo za a ce Abu Huraira ne ya ruwaito shi. To wani sai ya kawo maka tambaya ya ce a'a, to wannan ya faru ne a Makka, lokacin kuma Abu Huraira bai musulunta ba, ta yaya aka yi ji kissar har ya ruwaito? Shine tambayar da za su yi ko? Ansar da za ka yi a nan gurin shine lalle Abu Huraira ya ruwaito, amma ba shi ya halarci kissar da kansa ba, ya samu kissar daga wajen wani sahabi. Baya buƙatar ka san wane ne wannan sahabin, domin a ka'idar malaman hadisi jahalatu sahaba la tadur. Jahiltar waye sahabi wane wannan baya cutar da kai, domin sahabbai gaba ɗayan su adalai ne, Allah ya adalantar da su. Haka Khatib al-Baghdadi ya cikin littafin sa Al-Kifaya fi ilmin riwaya, ya ce gaba ɗaya Allah ya adalantar da su, ya kawo ayoyin da ke nuna haka, ya kawo hadisan da ke nuna haka. Don haka ka iya jin hadisi daga Abdullahi dan Abbas, kuma abin ya faru a Makka lokacin yana yaro ƙarami, amma ya zo ya ba da hadisin a Madina bayan ya girma. Riwayar yaro ƙarami ta halatta, amma ba zai bayar da hadisin ba sai bayan ya girba. In ya ruwaici hadisin yana yaro ƙarami ba za a karɓa ba, amma jinsa tabbatacce ne, bayan ya girma ya ba da labari ya ce da can muna yara annabi ya ce kaza, to ana ƙirga hadisin sa a matsayin hadisi. Haka riwayan kafiri ya kasance yayi tahammul fi hali kufrihi, wannan ya halatta, amma al'ada la yakunu illa fi halil islam. Wannan sananne ne zuwa malaman hadisi, babu wani iskali kan wannan. An fahimta ko? Na'am. In ka ga dama ka kira shi mursali, in ma ka kira shi mursali menene sai me? Marasilus sahaba gaba ɗayan su a hadis ne sahiha. An gane ko? Wa kullu ma arsalahu sahabi, kamar da Imam al-Iraqi ya faɗa cikin Alfiya ta Iraqi, ya ce duk abin da sahabi yayi irsalin sa To ana karɓansa ijma'an, ba wanda ya saba kan wannan. Marasilus sahaba maqbula kulluha. Fihi masail, ƙarƙashin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirul ayataini. Mun samu tafsirin ayoyi biyun farko: ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna wa la yastati'una li anfusihim nasran wa la anfusahum yansurun. Na zuwa ƙarshe. الثانية, مسألة تبيو, قصة أحد. Mun ji kissar yaƙin Uhud. Uhud sunan dutse ne wanda yake arewacin wato ainihin garin Madina, inda nan ne aka wannan yaki na Uhud. الثالثة, mas'ala ta uku, qunutu sayyidil mursalina wa khalfahu sadatul awliya'i yu'minuna fi salati. Mun fahimci alqanut din da shugaban halittu yayi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne a bayansa suke cewa amin? Sadatul awliya, shugabannin waliyan Allah na duniya gaba ɗaya. An gane ko? Duk wani wali a bayan su yake. Shugabannin waliyan Allah na duniya gaba ɗaya irin su Sayyidina Abubakar Siddiq, Umar dan Khattab da sauran sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Gashi sun yi, Annabi yayi alqanut yana addu'a, su kuma suna cewa amin. To me yake nufi ya ce a nan? Yana nufin ya ce ma'a zalika lam yustajab lahum, tare da haka ba an shi wannan addu'ar da suka yi ba. Dan a nuna mulki baya hannunsa, yana hannun wa? Yana hannun Allah. Dan a nuna Allah ba a tursasa shi, yana yin me? Abin da ya so. Domin abin da Annabi ya yi shine la'antan wane da wane da wane, Safwan ibn Umayya da Al-Haris bin Hisham da waye, wannan guda uku wanda daga baya duk sun musulunta. Da an karɓa addu'ar Annabi da amin din da sahabbai suka ce, wannan mutanen za su musulunta? Ba za su musulunta ba. Kuma yi musu addu'a da Annabi ya nuna Annabi bai san gaibi ba, dan da ya san za su musulunta kaga ba zai musu abin nan ba, kamar yadda muka gabatar a baya. Arrabi'atu, mas'ala ta huɗu, annal mad'uwa alaihim kuffarun. Gashi waɗanda aka yi wa addu'an kafare ne, tare da haka kuma addu'ar bata kama su ba, dan a nuna cewa a karɓan addu'a ɗin a hannun Allah yake shi kaɗai, yana karɓa lokacin da ya so, a halin da ya so, ga wanda ya so ta faɗa kansa. Alkhamisatu, mas'ala ta biyar, annahum fa'alu ashiya'a ma fa'alaha ghalibul kuffari minha. Ma fa'alaha ghalibul kuffari, wato su waɗannan mutane da aka yi wa magunyar addu'a sun aikata wata bargaza wanda galibin kafirai ma ba su yi ta ba. Ga Ubangiji ne, malamai suka ce ita wannan ba za a yi mata alkanut ba. Idan kwalara ta zo ba za a yi alkanut ba. An gane ko? Sankarau ya zo ba za a yi alkanut ba. An fahimta ko? Wannan ba za a yi alkanut ba. Sai dai in wannan dangin azabar da ya zo irin wanda shari'a ta masa tanadi na in ya faru a yi kaza, kamar fari kaga daga Allah ne, amma za a yi me? Salatul istisqa'i. Kisfewan wata da kisfewan rana wannan ma daga Ubangiji ne ya zo, amma an shar'anta me za a yi? Salatu kusufil qamari ko salatu kusufil shams. Amma idan kwalara ta zo, idan sankarau ya zo, idan wata annoba ta zo, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da can azaba ce Allah yake saukarwa, amma yanzu wannan wanda Allah ya so shahadarsa ne sai ya saukar da kwalara, sai ya mutu a kwalara, yayi shahada in mummuni ne. To abin da kuma yake shahada sai ku roki Allah ɗauke, sai alkanu Allah ɗauke shahada, ku ƙyale ta ta ɗauke wanda za ta ɗauka. Mai rabon ganin ba duka ko ana dakawa a turmi sai ya kai. To shi yasa suka ce irin wannan ba za a alkanut ba. Amma Abdullahi dan Abbas ya ce irin wannan sai dai ka yi addu'a ta yau da gobe, ya Allah sauwaƙe, ya Allah ɗauke, amma ka zo ka yi alkanut, a'a. Sai an samu matsatsi daga kafirai, kafirai sun matsa ma duniya, to wannan sai a sa su a cikin alkanut, a la'ance su, a zazzage su, a roki Allah ya karya su, irin su Bill Clinton, irin su Boris Yeltsin, irin su Benjamin Netanyahu, duk a tsine musu, a sassa su a cikin alƙalin, duk abin da ɗinsu da manyan kafirai na nan cikin gida waɗanda suke can wani waje masu hana musulunci sakat, a ce ya Ubangiji hana su sakat. To kaga abin nan da duk wannan sai abin nan, amma in abin nan ce annoba ce, wannan ba za a yi wannan ba. Eh,
Kamar dan neman wata fa'ida ba, kamar ko cin jarrabawa, za a iya yin alƙanut?
A'a, dan neman wata fa'ida ta duniya kamar dan cin jarabawa ko dan kana son aure ko ka samu admission a wata makaranta ko ka samu aiki ko ka ci zaɓe, ba za ka yi alƙanutu ba in kai kayi bid'a. Sai dai kai addu'a ta gama gari. Haka idan kafirai sun dan jin tsoron barayi su shiga ɗakin ka, sai dai kai addu'o'i na yau da gobe, kai addu'o'i na tsari irin wanda ake a cikin gida ko a ɗaki, irin wanda annabi ya koyar na kwanciyar barci da tashi, amma ba za ka ce kai alkanut ba, don wannan ba nazila ba ce ba daga cikin abin.
To malam, kamar kuma ba kafirai ba ne, yan bid'a ne da suke yi.
التاسعة تسمية المدعو عليهم في الصلاة. مسألة ترى تسمية المدعو عليهم في الصلاة. Ana ashe wannan na nuna ana iya ambatan sunayen waɗansu waɗanda za a yi mummunan addu'a fi salati cikin sallah, bi asma'ihim, a ambace su da sunayensu, wa asma'i aba'ihim, da sunayen iyayensu. Haka waɗansu malamai suka ce. Al'ashiratu, mas'ala ta 10, la'anul mu'ayyan fil qunuti, wato a la'anci wani mutum sananne a alqanut, wannan ya nuna ana iya yin haka. Waɗansu malaman suka ce ba za a yi batun da can ma da annabi ya an hana shi ne. Alhadiyata ashar, mas'ala ta 11 ashara, qissatuhu sallallahu alaihi wa sallam, qissar annabi tsira da mun tabbata gare shi, lamma unzila alaihi, yayin da aka saukar a kansa wa anzir ashiratakal aqrabina, da Allah ya saukar da wannan aya wa anzir ashiratakal aqrabina, ga abin da annabi yi. Sai annabi ya tara danginsa yake ce musu, ya ku Qurayshawa, ku sai kanku, ku fanshi kanku, ya ku waye, ku fanshi kanku, kamar dai da makaranta a baya. Sai wannan ke nuna gatan da zaka yi wa iyalanka, gatan da zaka yi wa danginka, ka karantar da su addini, rukunan musulunci, rukunan imani, tsare salloli guda biyar kan lokaci, haƙoƙin musulunci yadda suke. In kai musu wannan shine gatan da zaka yi musu. Amma har kawai matar malam ta ki karatu kuma ta ki sallah ta ki azumi, ko dan gidan malam ya ki karatu, ko muridin malam ya ki karatu, ranar tashin kiyama ya tashi a fadan malam, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da ko wanda ya samu wannan, da dangin annabi ne ya kamata su samu wannan. Amma tare da haka sai ce a'a, ku tashi ku da kanku, ku yi aiki ku da kanku. Aka fara kiransu kafin a kira kowa, wa anzir ashiratakal aqrabina. الثانية عشر، مسألة تقوم شاء، جده صلى الله عليه وسلم بال إيه؟ تبيو تقوم شاء بيو كي جده صلى الله عليه وسلم بكسر الجيم كنا. إذا أنت الجد wato himma da ƙoƙari. Idan an ce aljadd kuma yana ɗaukan ma'anoni, yana ɗaukan ma'anan kaka, yana ɗaukan ma'anan kuma girma ko matsayi. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakaza sahibatan wala walada. Amma aljidd shine aljidd, wato al-ijtihad kenan, ƙoƙari. Jidduhu sallallahu alaihi wa sallam fi hadha al-amri, ƙoƙari da himmar annabi cikin wannan al'amari na isar da musulunci ga danginsa, na isar da musulunci ga kowa da kowa, bi haythu fa'ala ma nusiba bi sababihi ila al-junun, ta yadda annabi saboda kokarinsa ma wajen shigarwa mutane musulunci har sai da yayi abin da aka rinka jingina masa hauka ma, sai ka rinka cewa wai shi mai halin ka ne, tababbe ne. Wa kazalika law yaf'aluhu muslimun al'an. Sheikh bin Abdul Wahhab ya ce yau ma da a ce musulmi zai tsaya da'awa ce kowa sai ya gyaru, sai a ce kai wani mahaukaci ne, kai gurbi da shi bai sa abin da yake ba, duniya ta canja shi ya tsaya yana wani zafi akan abu kaza. A yau in kana da kishin addini haka yan takife za su ce da kai, waɗanda ba su damu da addini ba. Idan ka ce a gaskiya haka azzalumai za su ce da kai. Wani lokacin ko yaƙin neman zaɓe aka tafi ka ce a tsaya a yi sallah kawai sai a yi dariya, ce haba Ustaz, ya ana cikin waɗannan al'amura ka ce a tsaya sallah. Haka yan duniya za su ce maka. Akwai wani ɗan siyasa ana tafiya ya ce a tsaya a yi sallah kawai sai aka riƙa Ustaz Ustaz, wai ya ce a tsaya a yi sallah kawai sai ake fashe da dariya kawai ustazu ustazu. In ban da shi waye ana siyasa kuma ana yaƙin neman zaɓe wai a tsaya a yi sallah. الثالثة عشر، مسألة تقوم شاء قوله للأبعد والأقرب، يد النبي فتاوى نكسا حكا يفتاوى ننسا، يتي لا أغني عنك من الله شيئا حتى قال هل يزوى لوكسن دي يزو زوى فاطمة، يتي يا فاطمة يا فاطمة بنت محمد لا أغني عنك من الله شيئا. فإذا صرها وهو سيد المرسلين، النبي شيني شو gaban manzanni, idan ya zanto ya fito karara yayi bayani bi annahu la yughni shay'an, cewa baya iya wadatar da komai an sayyidati nisa'il alamina, Dangane da shugaban matan halittu, ita ce Fatima. An gane ko? Wa amana al-insan annahu la yaqulu illa al-haq. Kuma kowane dan adam ya san annabi, wa amana al-insanu, kowane dan adam ya yi imani annahu la yaqulu illa al-haq, annabi ko ba zai faɗa ba sai wanda yake gaskiya ne, ba wai roman baka ne, ba wai ya faɗa haka ba ne dan razanarwa, gaskiyar abu ne ya faɗa. Summa nazara fi ma waqa fihi qulubu khawasin nas al-yawm, sannan ya duba ya ga abin da zukatan waɗansu da ake kira khawas, ke bantattun mutane, suka samu kansu a ciki a yau. Tabayyana lahu tauhid, to sai ka gane hakikanin tauhidi in ka kwatanta abin da mutane suke ciki da abin da annabi yake akai. To wannan sai sa ka gane hakikanin tauhidi wa gurbatud din, ka gane kuma lalle musulunci yana cikin bakunci a yau. To wannan shine ƙarshen wannan babi. Ina ga in mun ce za mu shiga wani babin, lokaci ba zai isa ba, sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullah. Takar cewa maganar da aka yi na cewa Ubangiji ta Allah bai amsa addu'ar annabi ba, da kuma maganar da wani ya kawo cewa ana cewa ai addu'ar annabi duk inda yi ta karɓaɓɓiya ce, har a cikin karatu na ce masa waye ya faɗa, ya ce wai na sa ƙarin bayani. Ƙarin bayani a nan gurin, wannan addu'a da ta alkanut, kamar yadda kowa gani cikin Bukhari take cewa gashi annabi yayi, kuma gashi abin da yake waƙi'i shine Ubangiji ta'ala bai ansa ba. Ko muka faɗi darussan da za a iya fahimta ƙarƙashin rashin karɓan wannan addu'ar. An fahimta ko? Wannan wata waƙi'a ce guda ɗaya wadda ba ka ɗora ta akan sauran al'amura, amma in ba haka ba, addu'ar annabi sallallahu alaihi wa sallama a bar karɓa ce a wurin Allah ta'ala, ajilan aw ajilan. Amma a nan gurin Ubangiji bai karɓa ba dan nuna wa duniya cewa karɓar a hannunsa take, ba wai annabin ne yake tursasa shi ba, kuma mulkin komai a hannunsa yake shi kadai, kuma shi mai cikakkiyar irada ne kan zartar da abin da ya so. Ina fata an fahimta. Amma maganar kuma malamai su ce addu'ar annabi a bar ansa ce, to yanzu to kawai suna magana ne magana a maganar annabi, Ubangiji ta'ala na iya karɓar ta, addu'ar da ya Allah na iya karɓa, sai fa in Allah ya ga dama kuma yake karɓa din a wani lokaci saboda wata hikima ko wani darasi da Allah ke so ya bai mummunai, kamar yadda muka gani ƙarƙashin saukar wannan ayar laysa laka min al-amri shay. Tare da fatan wannan ya ƙara fito da abin fili. Akwai kuma waɗanda tambayoyinsu duk sun shafi darussan da suka wuce ne, waɗansu darussa da suka wuce baya. Kamar misali wanda yake cewa a cikin wannan littafi, mai littafin a can baya ya nuna cewa idan laya an yi ta alƙur'ani, waɗansu daga cikin malaman salaf suna ganin a iya ratayawa. To yanzu wannan na nuna ma iya ratayawa yaran mu kenan. Ina ganin idan ka je ka nemi kaset ɗin da aka yi wannan darasin, zaka ji fahimtaccen bayani, kaset na 8, zaka ji fahimtaccen bayani game da wannan. Mun riga mun yi bayani cewa laya ta alqur'ani ita ce malamai suka yi saɓani, waɗansu suna ganin ya halatta a rataya, waɗansu suna ganin bai halatta ba. Zance mafi inganci ko ita ma bai halatta a rataya ba. Sannan kuma wai ya ji ne a wani lokaci na ce Ibn Taymiyya ya nuna cewa ya halatta a sha rubutu. Na faɗi wannan mana, a dama ban ce maka ban faɗa ba. Ai mas'ala ta ilimi idan ka zo aka yi saɓani zaka faɗa abin da kowa ya ce, ko da ba shine abin da kai kake ganin ya fi ƙarfin dalili ba. Amana ce ta ilimi, abu ko ya saba ma abin da kake ganin daidai ka faɗa matuƙar an faɗe shi. Sai dai in ka zo wajen tarjihi, rinjayar da bayani, sai ka rinjayar da abin da kake ganin ya fi ƙarfin dalili. Ibn Taymiyya ba da fatawa za a iya shan rubutu. Abdullahi dan Abbas, akwai asar na Abdullahi dan Abbas za a iya rubuta Qur'ani a sha, duk wannan akwai sauransu. Imam Ahmad bin Hanbal yana da fatawa makamanciyar wannan, cewa ana iya rubutu a sha. To amma waɗansu malamai kuma sun saba musu cewa ba za a sha ba. Suka ce manufar saukar da Alqur'ani ba an saukar da shi don a rubuta a sha ba ne ba, an saukar da shi don ya zanto wa'azi ga mutane, an saukar da shi don tunatarwa. Wala qad yassarna alqur'ana lizikr fa inna ma yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Kaga tubashshira bihi almuttaqin manufar saukarwa kenan, kayi bishara ga masu takawa, wa tunzira bihi qauman ludda, kayi bishara ga mutane da suke masu, kayi gargaɗi ga mutane masu taurin kai wanda suka bijire ma Ubangiji ta'ala.
Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas wa nazzalna alayka al-kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin hudan lil muttaqin hudan kaza kaza. Duk wannan ana nuna manufar saukar da shi shiriya, ibada, imani da sauransu. Ba saukar da shi don mutane su rubuce su shanye ba. Amma fatawar malaman da suke cewa a iya rubutawa a sha ijtihadi ne nasu. Amma fatawar da tafi zama daidai wadda ta ce ba za a rubuta a sha ba, saboda mai dan da za a rubuta a sha din shine yafi zama daidai da annabi ya taɓa kurɓa ko sau ɗaya ne, ba ko da hadisi ko da ifi da aka ce annabi ya taɓa rubuta ya sha. Ba shi kenan ba, magana ta kare. To wannan mun riga mun ce Ibnu Taymiyya ya ce, kuma dan Ibnu Taymiyya ya faɗa shi kenan sai a bi shi a guje. Ibnu Taymiyya bijimin malami ne. A itikadi na da bincike na da bin maganganun da malamai suka faɗa tun daga shekarar da Ibn Taymiyyah ya mutu a shekara ta 728 zuwa yau, duniya dai bata taɓa ganin kwatankwacin malami ba irinsa. A dai wanda suka fito fili suka yi wa'azi ko suka yi talifi ko suka yi rubutu, ba taɓa ganin ba irinsa. Wannan shaida ce wanda hatta makiyansa sun yarda da wannan. To amma wannan ke nuna kuma baya kuskure ya zama masumi? To kaza ba haka ba ne ba. Dan Ibn Taymiyyah ne ake cewa mutumin da zaka zo da bid'a dan kai dan bid'a ne kana kare wata dariƙa ko wata bid'a ku yi muƙabala da shi, ya rinka koya maka ka'idojin bid'a taka ko ɗariƙar ka yafi ka saninta. Haka ya faɗa waɗansu abin nan ko in shi'a ne ko khawarij, ya ce inda ni na kudurce abin da kuka kudurce da kun kafir da na kafirta, saboda ni na fi ku sanin hadarin da ke cikin bid'ar ku. Ni ina da hujjoji da ke nuna rushewar bid'an ku bayan na santa na karanta ta na samu dalilan da suka rushe ta, ko kuma ita kaɗai kuka sani, kun jahilci Qur'ani ballantana ku san ba kyau. Wannan jahilcin yasa nake ba ku uzuri bana kafirta ku. A yau in ni na karɓa aqidar ku to na zama kafiri, amma ku ba kafirai ba ne ba. Shaykhul Islam Ibn Abbas. Yaya alƙanut din da ake a cikin sallan asubahi? Wannan mun sha faɗa cewa wannan alƙanut da ake a cikin sallan asubahi ba da dalili na shari'a da ke nuna shi, wanda ake na kullun kullun kenan. Sai in ya zanto na nazil ne, nawazil ne, wannan kuma sai a yi. Dan wannan annabi ya yi shi ne a matsayin na nawazil, da haka baka kafa hujja da shi. Wannan ya ce wai karashe mana wannan ayar laysa laka min al-amr shay'un, so nawa zan karashe ta? Ko barci yake ne? Oho. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Wannan yake cewa wai a wani karatu kenan na wajen mako 4 da ya wuce an nuna cewa ko matan annabi ko menene, ban dai fahimci tambayar ba gaskiya. Wannan dai mai wannan tambayar in yana nan ya fayyace ta, ban fahimci me yake nufi ba. Yake cewa yana ba da shawara kasa ɗin nan da aka faɗa da sunan wannan malamin mai ɓarota wai a yi lacca a kai. A wanda ya fi ƙarfin lacca ɗaya, sai dai kawai duk inda aka zo karatu aka samu dangantakar magana a cicciki shi a wuce, amma ba za a daina ba kan wannan. Amma lacca ɗaya ta yi masa, sai kai ta yin lacca ma bai kare ba wannan. Wannan ke cewa lokacin da annabi yawa danginsa gargaɗi sun musulunta, galibin su a daidai lokacin da ya gargaɗin ba su musulunta ba, daga baya kuma an samu wanda suka musulunta irin su Abbas din da sauransu, Abbas bin Abdul Muttalib wato babbansa kenan, shi kaga ya musulunta da sauransu, daga baya su rinka musulunta. Amma nan take ma ai wani tashi ya faɗa masa bakar magana ya ce tabballaka ali haza jama'atana, shine Abu Lahab kenan. To wannan dai su ne tambayoyin da na fahimta, sauran rubutun siyasa ban gane su ba. Yake cewa mutum ne Yan bid'a suka ci zarafinsa, to ya halatta ya alkanut a kansu? Bai halatta ba. Yan bid'a ai ba kafirai ba ne ba. Idan ka ce yan bid'a jumlatan, sai ya zanto mutane da yawa za su shiga cikin su. Cikin su a iya samun wanda suka kafirta din kalala, saboda bid'a su ta kai matsayin su kafirta din. Cikin su a iya samun waɗanda kuma suna cikin waɗanda ake wa uzuri ba za su kafirta ba, wanda galibi irin wannan su suka fi yawa cikin mabiya. Kashin farko kuma waɗancan su suka fi yawa cikin malamai. To kaga duk wanda kaga sun zo sun ci zarafin ka, irin wanda ake zuga su ne, masu fushi da fushin wani ne, muridai ne kawai. Tun da shehi ya yi fushi, su ma ba su yi fushi, su bari su yi fushi. In ka tambaye su me yasa, su ma ba su sani ba, shehi kawai ya fushi, haka dole kuma ya fushi kenan. To suna za su zo su ci zarafin ka, su zage ka, su kaɗa ma mandiri a ƙofar gida, su zo masallaci ma su kaɗa ma mandiri. Duk Lahadi ko Juma'a in za a wuce ta ƙofar gidanka, ko da dare ko da rana, wani lokacin ƙarfe 1 na dare, a zo a cashe maka. To kaga wannan masu fushi da fushin wani kenan. Wannan jahilai ne, ba za ka kusa su ba, ba za ka kula su ba. Khudh al-afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahili. In ka ga za su yi maka shirme ne, su yi maka ta'addanci, sai ka ɗauki matakin da ya dace na tsaro ko na kariya. Amma dan su zo su tashi su buga ganga minti 20, ƙyale su su dana. Wannan shine za su yi su huce. In ba su yi wannan ba kuma yaya za su yi da ransu? Malaman su sun rasa hujja, da haka sai suka ba su ganguna, ku je ku kaɗa mashi a ƙofar gida. Da masu rai da matattu duk sun rasa hujja. Waɗanda suka mutu tun kafin su mutu suka rasa hujjar da za su bayar. An kalubalance su, an ce su fito su kare kansu, suka kasa. Masu ran ma sun kasa. To sai suka rasa ya za su yi, ka kai su bango. To ka ƙyale su su yi kiɗa ɗin dan su sarara. Su zo ƙofar gidanka su kaɗa, ka ƙyale su yi tafi. In za su yi ma ta'addanci, ɗauki matakin da ya dace. Amma dan zo sun kaɗa ganga a masallaci ko ƙofar gida, ƙyale su yi kansu su tafi. Shine za su ɗin samu hutu dan ka kai su bango su rasa yadda za su yi. Ba haka ba ne ba? To. Aha. Faɗin ji. Da suke sa me? Eh. Eh. Wannan ke cewa kamar kafiran duniya yau da suke sawa 'yan uwan mu takunkumi na kare tattalin arziki, kamar irin yadda aka sama Sudan, kamar yadda aka sama Libya, kamar yadda ake sa waɗansu ƙasashe. Shin za a yi alkanut a kansu? Ya halatta alkanut a kansu, ba sai an ambaci sunaye ba. Eh, a Amerika akwai musulmi. Lokacin da kai alkanut kala an ci kafiran Amerika, ya shafi musulmin? Bai shafe su ba. Ai dama ba wata ƙasa da zaka je ba musulunci. A abin da yake ƙara ba su haushi kenan, suna bin musulunci inda suke tsammanin gidajen shi ne su murkushe shi, kuma yana ƙara bunƙasa a yankunan su da ƙasashen su. Shine babban abin da yake ba su haushi. Saboda haka lalle yanzu da an yi alƙanut Allah an ci kafiran duniya da suke sanya takunkumi na kare tattalin arziki ko na sayan makamai ko na wani na zirga-zirgar jiragen sama ga waɗansu ƙasashen musulmi, kawai ba don wani abu ba, don sun saba musu a ra'ayoyinsu na siyasa. To wannan dan yi alƙanut a kansu yana cikin abin da ya dace. A la'ance su, a roƙi Ubangiji ta'ala ya kare mu daga sharrinsu, ya mayar da kaidinsu a kansu.
Aka makalla, za a to ina hukuncin musulmi wanda ya toye musulunci haƙƙi sosai?
Eh,
An masa nasiha, an masa nasiha ya ki. Shi za a iya hukunci a kansa?
wannan jahilin musulmi kenan, wanda ya tauye haƙƙin musulunci, an yi masa nasiha, an yi masa nasiha ya ba za a yi alƙanut a kansa ba, wa'azi za a yi ta mashi.
To ina hukunci wanda suka saka masa alƙunut da kuma?
Awo sun saba sunna. Duk wanda suka sa wani musulmi mai sako suka ce alƙanut a tsine masa, to sun saba mu sunna, sun zama sun yi bid'a a wannan babu. Ko da su Ahlus sunna ne a wannan dai sun fada wata yar bid'a sa su ma kuma.
A akram kallah, ita alkunut za a yi ta ne a sallah asuba kaɗai kamar yadda muka gani a wannan hadisin, ko duk salloli biyar za a
Eh, a duk salloli biyar, ai na faɗi wannan, a cikin dukkan salloli biyar idan alqanut ne nawazil ana yi cikin dukkan salloli biyar, ba sai a sallan asubahi kadai ba. Eh. Eh. Idan ka ce azzalimi, kalma ce mujmala, abin da nake nufi da mujmala za ta ɗauki ma'anoni daban-daban. Wanda ya zalunce ka ba za ka yi masa alƙanudu ba, amma ya halatta ka yi addu'a Allah ya saka maka. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi. To.
To kaga wannan sai dai kai addu'a am, amma ka keɓance shi alƙanut ba zai yiwu ba. Eh. Wa alaikum salam. Eh? Yana da motar haya sai kafiri ya mutu, sai aka ce zo ɗauki gawar ya kai can garin dan za a je a mata hidima irin wanda ake yi, a yi bikin binne shi. Gaskiya wannan matsalar ban san ban da ta cewa kanta. Ni tawakkufi. Eh? Ba na sani ba, na san kasuwanci so kace kawai ce ya halatta ko bai halatta ba. Ba fa zabi ake ba abun, sai ka tsaya ka bincika ka gano. Yanzu idan ka ce ya halatta, daga baya ka ga baka da dalili, ko ka ce bai halatta ba ka ga baka da dalili, kuma ka yi kai tsuru tsuru kenan. To ba sai kai shiru baka ce baka sani ba, daga nan zuwa shekara 10 in ka sani ba sai ka ba da fatawa ba. To yanzu aka yi maka tambaya uku, ka ansa biyu, ka kasa ansa ɗaya, ka ci jaraba ko baka ci ba? To dan kai na kasa ansa ɗaya sai zai rigima, dole sai na ansa, kaga ai ba zan biye maka ba. Malam, wannan tambayar tana buƙatar sai mutum ya yi tunani akan ta, kuma sai ya bambanci kamar maganganu akan ta, don haka bayan da ansa ta a yanzu, wallahu a'lam. Na'am.
Ya halatta mutum ya shiga coci idan yana da wani abu zai shafe shi ko wani abu?
Abokin shi ya gayyace shi zuwa coci ya je ya yi mai ɗaurin aure?
Wata matsala ce ta tsakanin su.
Eh.
Ba da sai ɓangaren coci sai je cocin ya ɗan warware wani matsala.
Mutum ya je gidan wani abokinsa ɗan mushan gidansa, za ka ce bayan ya tafi coci, sai ya je don nemo shi su warware matsalolinsu. Ya je bi shi ya same shi, ya kira shi don su warware matsalolinsu. Ba komai, ba komai. Abinda muke ji maka, abin da ba ma so, abin da nake so in ci a nan gurin, idan dan coci abokin ka ya gayyace ka dauran auren sa, aka ce za a je a cikin coci, kaga za a yi waɗansu tukus na kafirci, za a bayyanar da waɗansu shi'arat kufriya, to nan bai halatta ka je ba. An fahimta ko? Eh.
To shin ya halatta ma kai abokantaka da shi?
Ai abin da ake cewa aboki zai iya zantowa abokin mu'amala, kuna maƙwabtaka a rumfa kusa da kusa, kuna harka, wannan ba wanda ya hana ka a musulunci kai wannan. La yanhaakum Allahu an allazina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wannan mu'amalar da zaka yi kyakkyawa da shi kila ma ta jawo hankalin sai musulunta. Ba da wa'azi ne kadai ake da musulunta ba, wa'azi na sa mutane su musulunta, wani kyakkyawan mu'amala, wani kyauta, duk za ta sa musulunta. To kowanne haka da yadda ya dace da shi. Na'am.
Kamar kuma direba ne aka sa shi ya ɗauki kayan gini na gina wani coci, ya halatta?
Direba a ce ya ɗauko kayan gini za a je a gina coci, ya san coci ne bai halatta je ba, da ya zan don babu ta'awuna alal ismi wal udwan kenan. Allah ce wa ta'awunu alal birri wa taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan. Idan mutum ya ɗauka ya je kai wannan wuri, kaga ya taimaka wajen al ismi wal udwan kenan. Dan haka bai dace ba wannan, ya kamata mutum ya nisanci wannan. Na. Ku saurara da Allah. A iya wawa. Al-mustadafin ba? Kwarai da gaske. Wannan akwai hadisi akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka alƙur'ani cewa Allahumma anjil walid bin al-walid, Allahumma, ya rinka ambatan waɗansu daga cikin mummune da ba su samu daman hijira ba, ya ce ya Allah tsamar da su, kuma na cewa amin. Wannan ya halatta musulmin Bosnia, musulmin Sudan da yanzu Amerika ta sa su a gaba, ta zuga ƙasashe uku, al-udwan sulasi kenan. Ta zuga ƙasashe uku, Ethiopia da Eritrea da Uganda, suka daddasa makamai suke yaƙar su. Ya halatta a yawa musulman Sudan alkanu a taya su addu'a Allah taimake su akan wannan kafira. Tunda kowa ya san ana yaƙar Sudan ba dan ita Sudan ba ce kawai, dan ababe guda biyu, al-urubatu wal islam. Wannan kawai ake kallo, wai musulunci da kuma larabci, saboda suna dangantaka da juna, don wannan kawai ake yaƙar Sudan ba don wani abu ba. Amerika ta tsaya kai da fata so take sai ta karya Sudan ta wannan kafar. To kaga za a yi musu addu'a a nan gurin, Ubangiji ya taimake su. Yan an tara kuɗi ma an kai musu na agaji duk ya halatta. Kasashen Laraba da ke suna da shi ma irin su Qatar, irin su Saudiya, Lancin ake sosai a masallatai, a tara kuɗi a je a kai musu, a tara kayan abinci a je a kai musu. Haka lokacin da ake yaƙin Bosnia za a gani akwai lokacin da mata suka yi lancin a Madina, mata ba ma maza ba, mata suka yi lancin, wannan ta kawo gwal, zinari zinari da azurfata da munduwa, a zuwa auna wani a ga cewa ya kai kilo 1, wata kilo 1 da rabi, ce wannan sadaka fi sabilillah ga musulmin Bosnia, a sayar a kai kuɗin can gurin. Akwai mai arzikin da ya bayar da riyal na gugar riyal miliyan 50 shi kadai ce musulmin Bosnia. Inda masu himma suke kenan, wanda idan muka je makallo sai mu ce su kan suna jin daɗin kuɗin su, ko mai hana mu ji daɗin namu oho. Suna gina masallaci da kuɗin su, ko mai hana mu gina da namu oho.
Assalamu alaikum.
Now kamar yaya? A wannan bai dace ba, bai dace ba mutum ya karanta dabar da ke babban hannu ya buga ƙasa, bai dace ba, bid'a ne wannan ai. Wannan galibi waɗanda suke yin wannan shine masu tsibbu dan nufin cutar da wani dan abin da ɗin wani, wannan bai dace ba, bai halatta ba. Alaikum. Ya haƙuri da Allah. Wannan an yi ta yi a baya ai wannan. Mun sha ansa wannan a baya, wanda yake taxi a tsare shi a ce za a je coci ko a ce za a je marhaba, kaga duk bai kamata ya kai su ba.
Haka masalla. Kamar mun yanzu da ba mu da
Tafi ɗan samari.
Haka masalla.
Ya haƙuri mana gwagwarmaya. Kai yau ana yau da gobe kuma. Ban ji ba.
A kan maganar masu motocin haya, akwai wanda za a tare ka a ce ka ɗauka kayan kiɗa ka kai ga masu markaɗa, wannan fa ya halatta?
Eh. A'a. Duk wannan ya zama ta'awun alal ismi wal udwan kenan. Ko ɗan bandiri suka ɗauke ka kai su wani wuri an yi suna, idan ka kai su to kayi at-ta'awun alal ismi wal udwan. Kun fahimta ko? Ba abin dariya ba ne ba wallahi. Kuna ɗaukar ababe masu sauƙi kuma sabo ne sosai karra wallahi. Ni a yadda nake fahimtar dalilai na shari'a, ka sami mai goge wanda yake gogensa yake tsiyarsa, gara shi da mai bandiri. Ka san mai goge na tsiyarsa can wani abu yake dama ya san ba ibada yake ba, wannan kuma yana kiɗa kuma yana jin ibada yake, za a ba shi lada. Ya wulaƙanta sunan Allah, ya wulaƙanta na manzon Allah, kuma ya ɗauka yana ba shi lada. Ya mai kwatanta abin nan manzon Allah kamar abin nan, kamar mai kuɗin unguwarsu, mijin Hajiya Halima, mijin wace ce, ana wa annabi ta waƙa haka kamar wani sa'ansa kawai dan tsabagen raini. Mijin Hajiya Khadija wace, mijin wace ce, wace ce, angon wace ce, haka a rinka ambatan sunan mata. Ai wannan rashin sanin ma martaba manzon Allah ne wallahi. Shin manzon Allah kamar yake da mu? Yadda fa zan ce maka wane ka ansa, to manzon Allah ba za ka ce masa haka ba. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Yadda kuke wa gama garin ku kiran juna, ba za ku wa manzon Allah haka ba. Shi yasa duk inda ka ji an ce ya Muhammad da ƙarfi a cikin hadisi, to za ka samu a Arabi ne. Amma cikin gari ya riga Allah da su da ayoyi. Ka du'a ba'dikum ba'da. Ba za a yi wa to kuma sai mutum ya zuna masa waƙa irin wanda shata yake wa wannan, ko irin wanda dan gwaro yake wa wannan, kuma ya ce ya martaba matsayin manzon Allah. Ai mun sha faɗa muna nanatawa cewa irin waƙar da Hassan bin Sabit ya fa ba ita ce mutane suke ayo ba. Irin waƙar da Hassan bin Sabit yayi ba ƴan anshi, babu kiɗa ko ɗaya. Ka faɗa mana kai bandirin ka na fatar akuya, shi kuma da fatar me yayi in yayi din, kaga bai ba. Ba ƴan anshi, ba kiɗa ko ɗaya. Haka kuma ya rinka siffanta shi da siffofi da suka dace da manzon Allah din, ya rinka mayar da martani ga kafirai din. Ko ba ya jiran kuɗi, ko ba gidan suna ya ba, ba a gidan haihuwa ya ba, shi kaɗai wannan. To.
Wannan abin da yake nunawa halacci inda mutum zai yi daidai da irin na Hassan din ya halatta, amma har shi wannan daidai da na Hassan din shin ya kai matsayin koda mustahabi? Inda ya kai matsayin mustahabi da sa Abubakar sun wuce shi, ja'izi ne sai yasa sai ya wuce su a nan gurin. Ina fatan kun fahimta da kyau. Inda ya kai matsayin wannan da sa Abubakar da Umar da su waye tuni sun masa fintinkau sai dai ji labari. Kuma gashi shi yayi wannan kasidin yayi, baka samu ta Abubakar ba ko baka samu ta Umar ba ko ta wani sahabi, amma tare da haka sun fi shi falala. Wannan ya nuna su sun yi wani abin da ya fi wannan nashi muhimmanci. Da nashin ya fi muhimmanci wannan waƙe-waƙen da sai a ɗaga shi akan Abubakar, akan Umar, akan Usman, akan Ali. Amma an yi wannan ko akan Abu Hurairah ba ɗaga shi ba. Ba haka ba ne ba? Ba a ɗaga shi ba kan Abu Ubaida, ba a ɗaga shi ba kan Abdullahi dan Mas'ud. Ashe sun yi wani ababan da ya fi nashi mai muhimmanci. Nashin yana da muhimmanci amma akwai mafi muhimmanci. To wannan inda mutum zai tsaya a daidai sikelin irin kasidun da Hassan bin Sabit yayi. To amma ina mutum zai zo ya kasidu yanzu masu muni wanda ba irin na Hassan bin Sabit ba. Yanzu samarin da suke wannan kiɗan bandirin za ga mutum ya yi aski irin na 'yan Amurka da yar sar yar karama kuma yana wannan. Da ka gan shi wani ma za ka samu kamar ya sha kayan maye fa, amma duk yana wannan fa. Kuma ko lokacin sallah ya ba sa bari. Kuma ga sun je ranar suna ko ranar ɗaura aure an tara yaran mata a gaban su suna tsiya, da matan aure da waye duk suna yin tsiya. Yanzu akwai a duniyar munkarat wannan yana cikin su fa. To su fito su yi kutugi da garaya da molo mana kawai su ce ga abin da suke kenan. Amma sai suka fake da wancan suka ribaci jahilcin mutane game da addini. Su mutane duk inda aka ce Allah ko aka ce kaza, musulman ƙasar nan yau idan a shari'a ka rubuta da alo an baki da haƙarmi koma baya, in dai sai ga rubutun Arabiya za su ɗauka kai Qur'ani ne wannan karkata ka. A shari'a in ka rubuta, kaga ba jahilci ba ne ba wannan? Jahilci ya kawo wannan. Ko a shari'a ka rubuta da wannan, ko sunan Ojukwu ka rubuta, wani zai ce ba zai ka taɓa ba sai da alwala, tun da dai da ka sa an baki wofi, ka sa wace ce, ka sa wace ce, Ojukwu ka rubuta, wallahi ba zai yadda ka taɓa ba sai da alwala, zai ɗauka Qur'ani ne. To sai suka ribanci wannan jahilcin mutane kawai suka gina su akan wannan. Saboda rashin amana, mutane sun amince da ku, ku ne wakilai tsakaninsu da Ubangiji na ku sanar da su hukuncin Allah, sai kuma ku ɗora mutane akan abu ba daidai ba, ko mutum ya ta kare wannan. To shi yasa idan ka kai su bango sai ka nemi dalili sai ka rasa, sai dai a yi rigima. Saboda duk ɗan bid'a ba ya da dalili kafin ya fara bid'ar, sai dai daɗe yana bid'ar sai aka atakin ɗinsa, sai ya zo yana wawuran ina dalili yake. To wajen nemo ina dalili yake sai ya ɗauko al-mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nasihatu, hadisi da'ifi da mawdu'i da mafarkin malam wane, duk ta tara dole sun zama dalili. To da ka ajiye shi a gaban mai Qur'ani da hadisi, shikenan ƙaryar ta kare. Fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkusu fil ardi kazalika yadribu Allahu al-amsal. Sai yadda za su yi kuma. To shine sai a yi fada, sai a yi rigima, sai a je wajen yan sanda, sai wajen commissioner of police, sai wajen waye, sai wallahi mu za mu kona gari. Me aka yi za ku kona gari? Ka kai mutum bango ya rasa da wai za a yi ƙone ƙone, za a yi dake dake. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina.